Makka zuwa birnin Madina. 10 kenan ga watan 7 na shekara ta 2014 a shekarar miladiya. A cikin Suratun Nisa'i muke har yanzu. Jiya mun gama aya ta 100 cif cif, haka ne? Kenan yau za mu karanta aya ta 101 da kuma aya ta 102 cikin yardar Allah. Allah rama, kai ne da yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم، فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا، إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك، فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم، فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى، ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم، ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة، فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم، إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Allah maka albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru minas salah. Idan kuka yi tafiya a bayan ƙasa, to babu laifi akan ku ku rage sallah. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, idan kun ji tsoron kada waɗanda suka kafirta su far muku. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Lallai kafirai sun kasance abokan gaba, abokan adawa masu bayyana adawarsu a gare ku. Sai Allah ce wa idza kunta fihim, idan ka kasance tare da su za a yi sallah a cikin tsoro, fa aqamta lahumus sala, sai ka zama kai ne zaka jagorance su a sallah, to faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, lalle a samu wani yanki daga cikinsu waɗanda za su tsaya tare da kai su yi sallah. Wal ya'khudhu aslihatahum, amma su zama suna riƙe da makamansu. Fa idza sajadu, idan suka idar da sallah tare da kai, falyakunu min wara'ikum, sai su koma ta bayan ku su tsaya. Wal ta'ti ta'ifatun ukhra, wani yanki kuma daban waɗanda lam yusallu ma'aka, waɗanda su ba su yi sallah tare da kai ba, sai su zo, fal yusallu ma'ak, sai su yi sallah tare da kai. Wal ya'khudhu hidrahum wa aslihatahum, amma su riƙi taka tsantsan ɗinsu kuma su riƙi makamansu. Wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatikum, waɗanda suka kafirta so suke a ce ku rafkana, Ku bar makamanku, wa amti'atikum, ku bar kayayyakinku, fayamiluna alaikum mailatan wahida, sai su auka muku kwab ɗaya. Wala junaha alaikum in kana bikum adhan min matar. Sannan babu laifi a kanku idan kun kasance kuna cikin wata wahala sakamakon ruwan sama, aw kuntum marda, ko kun kasance akwai rashin lafiya a tare da ku, an tada'u aslihatakum, nan kan kuna iya ajiye makamanku, wa khudhu hidrakum, ku dai ku zama kuna cikin shirin ko ta kwana. Inna Allaha a'adda lil kafirina azaban muhina. Lalle Allah ya tanadar da azaba ta wulakanci ga kafirai. Ayoyin nan guda biyu suna magana ne akan hukunce-hukuncen sallah. Da darasinmu na baya wanda muka yi magana akan diyya da hukunce-hukuncen kisan kai, da darasin yau da darasin gobe duka za mu tsunduma ne a cikin fikihu. Ayoyin yau za su yi bayani ne dangane da hukunce-hukuncen sallar ƙasaru wanda matafiyi zai yi, da kuma hukunce-hukuncen sallar da ake yi a lokacin da ake cikin tsoron abokan gaba. Ubangijinmu ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa idza darabtum fil ardi, ai wa idza kuntum musafirina fil ard, domin ad-darbu fil ardi shine as-safar. Idan kun yi tafiya a bayan ƙasa shi ake kira ad-darb. Ma'anan ad-darbu kuma shine as-safaru li talabil ma'ash, duk tafiyar da aka yi saboda neman abin duniya, neman abinci ko neman ko saboda fatauci ko saboda wani aiki ta sana'arka, wannan tafiyar ita ake ce ad-darbu fil ardi. Shi yasa Ubangiji ya ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi, ay la yastati'una as-safara fil ardi bi an yakhruju min biladihim ila biladin ukhra li talabil ma'ash, wanda ba sa da jarin da za su yi tafiya su je wani gari domin nemo fatauci. Kamar yadda Allah ya ce alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. To asalin ma'anan darabtum fil ardi kenan, in kun fita daga garin ku kuna halin tafiya. Falaisa alaikum junahun an taksuru min as-sala, ay fala haraja alaikum, bakwa da laifi an taksuru min as-sala, ku rage wani abu daga cikin sallah, ku yi kasarun sallah, ya zama kun rage adadin raka'o'in sallah, shine an taksuru min as-sala, ai an taksuru min adadi raka'ati sala, ku rage adadin raka'o'in da kuke a cikin sallah. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, idan kun ji tsoron kada waɗanda suka kafirta su fitine ku. Fitinan kafirai a gare ku shine bi ma'ana an yuqi'u alaikum bil qital, ko kuma an yata'arradu alaikum bid-dur, ko kuma an yata'arradu alaikum bi makruh. Kafirai su auka muku su muku abun da ba a so, ko kuma su tsare ku su kwashe kayanku ko su kashe ku. To in kun ji tsoron haka za ku iya rage sallah. To da Allah ce in khiftum, wannan ya nuna cewa babu kasaru kenan sai in akwai tsoro. Haka dai Allah ya ce in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kun ji tsoron kada waɗanda suka kafirta su auka muku. To sai malamai suka ce wannan shine abin da ake kira kharaja makharajal ghalib, shi kuma a usulul fiqh la mafhuma lahu fil hukm. Abin da ake nufi da mafhumi a usulul fiqh shine sunkuyan hukunci. Idan aka faɗi wani abu to ya zama akasinsa shi baya cikin hukuncin kenan. Misali, an ce in kuna cikin halin tafiya to za ku iya rage sallah idan kun ji tsoron kada kafirai su auka muku. Mafhuminsa shine idan ba ku ji tsoron kar kafirai su auka muku ba to ba za ku yi ƙasar ba. Haka ne mafhumi ko? To amma akwai wuraren da mafhumi baya aiki. Akwai wuraren da mafhumi yake aiki, su suka fi yawa, amma akwai kuma waɗansu wurare da mafhumi baya aiki. Ba za mu yi bayani akan usulul fiqh ba ne. A taƙaice wannan yana cikin inda mafhumi baya aiki, saboda kharaja makharajal ghalib, duk abin da ya zama a galibi dama haka ne, to sai a faɗe shi Ko da bai faru ba kuma, amma hukuncin yana nan. Mun yi bayanin wannan, ba ku manta ba, a ayoyin baya lokacin da muka yi magana akan matan da aka haramta ka aura. Allah yana jera waɗanda ya haramta mutum ya aura, sai Allah ya ce wa raba'ibukum, da agololinku, ‘ya'yan matanku wanda suka zo su zauna a gidanku su rayu. Sai Allah ya ce allati fi hujurikum, waɗanda suka zama ƙarƙashin kulawarku, wanda suka zama ƙarƙashin suna zaune a gidanka. Idan matar da ka aura sai ta zo da ‘ya, an gane ko? To wannan ‘yar ai ba za ka aure ta ba, duk da cewa wani ne ya aure, wani ne ya haife ta daban ba kai ba, amma tun da ka auri uwarta, ita ba za ka aure ta ba. To shine malamai suka ce wannan kharaja makharajal galib, saboda galibin waɗannan yaran in an haife su ai uwarsu sukan zo da su su girma a hannunka. To bai kamata ba a ce ka aure su. To idan kuma wata ta girma a wani wuri ne ba ta girma a gidan wanda ba ta girma a gidanka ba, shi kuma sai ka aure ta? Ita ma ba za ka aure ta ba, saboda ita 'yar matarka ce. An hana ka ka aure ta ne saboda matarka ce ta haife ta, ba wai don saboda ta girma a gidanka ba. Saboda in dai don girma a gidanka ne, an gane, ai 'yarka ma ta girma a gidanka, amma ko da bata girma a gidanka ba, ai ba za ka aure ta ba. Saboda haka, saboda ita 'yarka ce sa aka ce kar ka aure ta, ba saboda ta girma a gidanka ba. Don haka ita ma wannan saboda ita 'yar matarka ce sa aka ce kar ka aure ta, ba don saboda ta girma a gidanka ba. Kun fahimta? To nan ma da aka ce in kun ji tsoron kada kafirai su auka muku, saboda galibin musulmi suna jin tsoron in sun yi tafiya kayansu da dukiyoyinsu da rayukansu suna cikin tsoro a cikin halin tafiya, musamman a da. To amma in ya zama na a yanzu babu haka, ko kuma ko da a daɗin ba a maka haka ba, to duk da haka dai hukuncin yana nan, amma duk da cewa galibi in kun yi tafiya akwai wannan tsoron, shi yasa sai aka ce an sauke muku. To wanda bai da wannan tsoron shi ma ya ci gajiyar hakan, sai ya zama shi zai ci bonus kenan. Ana fahimta? Daga cikin kharaja makharajal galib shine wanda Allah yake cewa wala tukrihu fatayatikum ala albigha'i in aradna tahassunan litabtaghu arada alhayati dunya, a suratul Nur. Kada ku tilasta wa bayinku, ku yanginku mata su je suna yin karuwanci suna kawo muku kuɗi. Da haka suke yi saboda kuna neman abun duniya. Kar ku tilasta musu akan wannan. An gane ko? In aradna tahassunan, Allah ce in su suna son su kame kansu, kar ku tilasta su. To in kuma ita ba ta son ta kame kanta, ita dama tana son karuwanci, ya halatta ka tilasta ta kenan? Saboda kharaja makarajar galib, galibin su ana sa su dole ne, ba sa so. To ko da ita ta ce tana son karuwanci, ba a yarda ba. An fahimta? An hana ne saboda karuwanci haram, ba wai don saboda ita ba ta so a sa ta dole ba. To shi ma yanzu nan an ba da dama mutum ya yi sallan kasaru ne saboda darabtum fil ardi, ba don saboda khiftum an yaftinakum alladhina kafaru ba. Saboda kun yi tafiya shi yasa aka ce a yi kasarun, ba don saboda kuna jin tsoron kada a auka muku ba. An fahimta? Wannan shi ake ce kharaja makharajal galib, fala mafhuma lahu fil hukm inda al usuliyyin. Sai Allah ya ce in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Saboda su kafirai sun kasance a gare ku abokan gaba ne waɗanda suke mabayyana. Hadisi ya tabbata kamar yadda Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya Umar ɗan Khattab. Wannan hadisi yana cikin Alhamsa suka ruwaito da al'imamu Muslim. Shi Umar ɗan Khattab wani ya zo ya tambaye shi, ya ce masa gashi dai Allah ya ce mana in mun ji tsoron kada kafirai su auka mana akan sallar ƙasaru, sai ce wa qad ammana Allahu nasa, amma yanzu kuma Allah ya sa akwai zaman lafiya, saboda haka ba tsoron a kafirai su taɓa mu. Don haka yaya, akwai wannan sallan ƙasar ko babu? Umar sai ce ajibtu mimma ajibta minha, ajibta mimma ajibta minhu, yanda ka ji damuwa akan wannan haka ni ma na samu matsala akan wannan. Fasa'altu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, sai na tambayi madugu uban tafiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen authority kenan. Nace da shi ya Rasulallah, yaya hukuncin sallar ƙasar ga wanda baya jin tsoro kuma babu abin da Allah ya faɗa cikin wannan ayar? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum faqbalu sadaqatahu. Sadaka ce Allah ya baku kyauta, don haka ku karɓi sadakar Allah. Ya ce waɗanda suka ji tsoro su waɗancan Akan dole kenan. Sauran kuma sai zama akan sadaka. Duk wanda baya jin tsoro shi ma ya ci sadakar Allah. Don haka ya halatta kowa ya sallar ƙasar ko da babu tsoro. An fahimta? Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salah. Idan ka kasance tare da su, fa sallaita bihim ka imam, sai kai sallah da su, kai ne limamin su kuma kana tare da su, kai manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kai shugaban musulmi a lokacin da ake cikin tsoro, ko kai liman, faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, ga yanda za a yi sallah. Sai Allah ce a samu wani yanki daga cikin su, bi ma'ana minal junud, su waɗanda suke cikin za a yi yaƙin tare da su sojojin, sai a samu wani ɓangare na sojojin ko waɗanda suke su ne masu riƙe da makaman, sai su zo sai su yi sallah tare da kai. Wasu kuma sai su tsaya kenan. Bi ma'ana at-ta'ifatul ukhra allati la tusalli ma'aka al'an faltakun bi'iza'il adu, sai su tsaya su kuma suna fuskantar abokan gaba, ko ana cikin gumurzu ko kuma suna yi ana wuru-wuru da ido lokacin dama ba a fara ba. An gane da kyau? Wal ya'khudhu aslihatahum, amma fa su riƙe makamansu. Kada su zo su yi, sun zo yin sallah sai su ba da abokansu makaman su zo suna sallah haka kawai. Allah ya ce kar a yi haka, su riƙe makamansu su yi sallah da shi. Ma'anansa ba wai dole an ya'khudhuha bi aidihim ba, ba wai dole yana hannunsu ba. A'a, sai su zama makaman suna kusa da su, tanaluhu aidihim, yanda hannayensu za su iya ɗaukawa idan an bukaci lokacin da ake bukatan emergency, kawai sai dai su ɗauka a ci gaba, sai a ci gaba da gumurzu ana sallah. An fahimta? Wal ta'ti ta'ifatun ukhra, sai Allah ya ce fa idza sajadu, bi ma'ana fa idza atammu salatahum ma'ak, idan suka gama sallar su tare da kai, ko kuma fa idza sajadu, in har sun kai gurgudun sujada sun gama raka'a ɗaya kenan, sai aka kawo sunan sujada bi ma'ana zikrul juz'i ma iradatil kull, in ana nufin atammu salatahum, in sun gama tare da kai kenan, ko kuma hakikanin ma'anan idan sun kai zuwa sujada, kamar yadda dama siffofi na sallar tsoro suna da yawa wanda za mu ji su a gaba. Falyakunu min wara'ikum, sai su koma bayan ku. An gane ko? Sai zama su ne suke tsaro kenan. Wal ta'ti ta'ifatun ukhra, wanda da kuma su ba su yi sallan nan ba, suke tsaye a baya, su kuma sai su zo gaba. Yanda dai sojoji suke fareti haka za a yi kenan. Tsari za a yi sosai, waɗannan sun yi layi sun yi sahu, waɗannan suna kallon abokan gaba. Ana cikin yaƙi, waɗannan wanda suka fara sallah in suka gama sai su ɗauki makamansu sai su juya sai su kalli abokan gaba, waɗannan kuma sai su juyo sai su yi sahu sai a ci gaba da sallah. Haka za a rabu kashi biyu, wannan bataliyan suna sallah, waɗannan kuma suna cikin wajen yaƙi. An fahimta? Allah ya ce abin da ya sa na ɗora muku cewa a yi sallah a zama ana kusa da makamai, kuma kada kowa ya zo ana sallah an manta da batun tsaro, shine saboda wadda ladina kafaru law takfuluna an aslihatikum wa amtiatikum. Kafirai sun so suke a ce ku je wannan sallar saboda sun san tana ɗauke muku hankali, ku je ku shige ta kawai gaba ɗaya. Fayamiluna alaikum mailatan wahida, ai fayashudduna alaikum shuddatan wahida, kawai sai su auka muku, sai su muku kwabɗai, kuna sallah ana ta zubar da ku. To Allah ya ce ban yarda ku yi sallah gaba ɗaya ba, kuma ban yarda ku yi sallah kun jefar da makamanku ba, ku tsaya a cikin shiri kuna yin sallah a haka, kuma waɗansu suna tare da abokan gaba. An fahimta? Sai Allah ya ce amma fa babu laifi a gare ku in ya zama akwai dalilin da zai sa ku ajiye makaman, kamar a ce akwai ruwan sama mai tsanani lokacin riƙe makami zai yi wahala, ko kuma ya zama akwai rashin lafiya, ko abun yayi nauyi ko wani abu. To amma fa ko da kun ajiye makamanku, ku zama wa khudhu hidrakum, ku zama kuna cikin shiri, ku zama alert a koyaushe. An fahimta ko? Wa khudhu hidrakum, Allah ya sake maimaitawa cewa lalle ku zama a cikin shirin ko ta kwana, ku zama a cikin taka tsantsan. Inna Allah, lalle Allah ya tanadar wa a'adda lil kafirina azaban muhina, wa kafirai azaba ta wulakanci tun a nan duniya ballantana kuma ta lahira. To za mu shiga kai tsaye cikin matsalolin waɗannan ayoyi, saboda matsalolin suna da yawa, shi yasa ba za mu yi dogon tafsiri ba.
Ubangiji maɗaukin sarki, mas'ala ta farko a cikin wannan ayar da muka karanta ta wa idza darabtum fil ardi, ayar farko, Allah ce in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Nan waɗansu malamai suka bada wata fa'ida mai kyau cewa abin da yasa Allah ya kawo maganar tsoro a ciki shine saboda asalin sallah yanda muka saba shine za a cika adadi kuma a cika siffa. Adadi shine yawan raka'o'in, siffa kuma yaya ake yin sallar. An gane ko? Mod kenan, ya ake yin sallar, hai'a ko kaifiya. Amma adadi kuma shine yawan tsayinta. To a cikin duka guda biyun, idan ana cikin emergency ko ana da wata buƙata ko akwai wata larura, akan iya sa a rage ɗaya daga cikinsu ko kuma a rage su duka biyu. Idan abin da ake ciki lalurar ya zama akwai safar, darabtum fil ardi, akwai kuma khawf, khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, to sai ya zama ku haɗa wannan ayar da ayar gaba, shine sai a rage adadi kuma a rage siffa. Sai ya zama a rage adadi shine an taksuru minas sala, a rage siffa sai a je aya ta gaba. An gane ko? Sai ya zama fali sallu ma'aka kaza da kaza, wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka kaza fa idza sajadu, sai zama an canza siffa. Amma idan ya zama na cewa akwai ɗaya daga cikinsu ne, shine akwai tsoro kaɗai, to sai a rage sifa amma a cika adadi. Idan kuma akwai ɗaya daga cikinsu shine tafiya kaɗai amma babu tsoro, to sai a rage adadi a bar sifa a yanda take. Ba ku gane wannan ba? Barin faɗa dalla-dalla. Abubuwa uku ne. Ko dai ya zama kana cikin halin tafiya kuma akwai tsoro, an samu abu nawa? An tafi yaƙi amma a wani gari ba a garinku ba, kaga ga halin tafiya kuma ga tsoro kenan. To sai a rage adadin raka'o'in sallar, sai zama sallar azahar da la'asar da isha'i a raka'a biyu. Sannan aka zo yin sallar kuma sai a canza siffanta. Yadda aka saba yin sallah shine liman ya ja ku a gama raka'a biyu har a ƙare a yi sallama tare da shi. Amma tunda ana cikin halin tafiya kuma ana cikin halin tsoro, to sai zama an rage adadin raka'a biyu za a yi kuma ba za a yi sallar yadda aka saba ba, saboda an samu matsala guda biyu, ga tafiya ga tsoro. In aka samu matsala ɗaya, wace matsalar? Shine sai aka samu matsalar tafiya ne kaɗai amma babu tsoro, to nan abu ɗaya za a rage shine adadi, sai a yi raka'a biyu a madadin huɗu, amma za a yi sallar yadda aka saba yin sallah. In kuma aka samu ɗaya matsalar ce, ita ce tsoro amma kuma babu tafiya, a garinku ake amma kuna cikin halin tsoro, to nan kuma za a rage siffan ne amma ba za a rage adadin ba. Za a cika raka a huɗu ne amma ba za a yi sallar kamar yadda aka saba ba, za a yi sallar kamar yadda za mu yi bayani a aya ta biyu. An fahimta? Allah ya sa da gaske ne. Mas'ala ta gaba da Allah ya ce wa idza darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya a bayan ƙasa, wace irin tafiyar? Shine wasu malamai suka ce tafiya ta halal, wasu malamai suka ce tafiyar ibada wadda take da alaka da addini, tafiyar aikin hajji, tafiyar umra, tafiyar jihadi, tafiyar sada zumunci da sauransu. Kaga wannan tafiya ce ta ibada. Wasu kuma suka ce a'a, tafiya ta halal dai, tafiyar kasuwanci, tafiyar makaranta, tafiyar abin nan, ko da tafiya ta tourism, kowace iri ce, in dai tafiya ce ta halal. Sai wasu kuma sai suka ce sai wannan, amma banda tafiya ta haram, wanda zai tafi wani gari domin saboda wani aiki na asha, don aikata wani abu na haram, to shi banda shi a ciki. Wannan ita ce wato mashabar da yawa daga cikin malamai. Amma waɗansu malaman kuma kamar malaman mashaban Hanafiya, Abu Hanifa ya ce kowace irin tafiya ta shiga, saboda Allah maɗaukin sarki cewa ya mana wa idza darabtum fil ardi, in kun yi tafiya a bayan ƙasa. Allah ya ce wata irin tafiya ce? Saboda haka wannan magana ita ce tafi zama mafi rinjaye daga cikin maganganun da malaman ta haƙiƙi suka yi. Don haka kowace irin tafiya ya halatta a ƙasar. Mun gama da wannan? Allah ya ce falaisa alaikum junahun, Babu laifi a kanku. Me yasa Allah ya ce babu laifi? Kawai Allah ya ce in kun yi tafiya ku yi ƙasaru mana. Sai suka ce wannan yana daidai da maganar da Allah ya faɗa akan sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Inna Safa wal Marwa min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Saboda da wanda bai san haka ba zai iya ɗaukawa cewa akwai laifi ka rage sallah. Shine sai Allah ce fala junaha, babu laifi ko da ka rage in kana halin tafiya. An gane ma'anan fala junaha? Wannan ne dalilin da yasa sai wasu malamai suka ce ah, to tunda an ce fala junaha, ashe ya nuna cewa shin sallar ƙasaru kan ruksa ce ko kuma azima ce? Abin da ake nufi da ruksa shine shin sallar ƙasaru asalin abin da aka fi so ya fi kamata shine ka cika sallah, sai aka ce amma an baka rangwame kana iya cin garaɓasa, ko kuma dama asali in kana cikin halin tafiya dama raka'a biyu kamata ka yi. Ba gane maganar ba? In kana halin tafiya asali raka'a huɗu ya kamata ka yi a azahar da la'asar da isha, amma ya halatta ka rage, ko kuma asali dama biyu kawai ya kamata ka yi, dama ba wai ya halatta ka rage ba ne, dama biyun ne. Shine saɓanin da suka yi. Malamai wasu da yawa suka ce ruksa ce aka baka, wasu kuma suka ce azima ce. Zancen da ya fi rinjaye shine cewa a wajen sallar ƙasaru an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yakan cika sallah, wani lokaci kuma yakan yi ƙasaru. Don haka ya halatta a gare ka ka cika sallarka, ya halatta a gare ka kuma ka yi ƙasarunka, amma ƙasaru shi ya fi. Amma ya halatta a gare ka in ka cika sallah ba ka yi laifi ba. Kuna fahimta da kyau? Saboda an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda malamai suke cewa ya cika sallah, kuma kamar yadda dama in kana cikin halin tafiya sai ka zo kaga za a yi sallar jam'i da mutanen gari, kaga an fi so ka bi su saboda ka samu ladar jam'i. In ji malamai da yawa, an fi so ka bi su sai ka samu ladar jam'i. Kaga nan ka cika sallah in ka bi su. In ka bi wanda yake cika sallah, kasaru za ka yi? Cikawa za ka yi. Wanda yake cika sallah kuma in ya bi mai kasaru fa, shi kuma kasaru zai yi, shi kuma sai ya cika. An fahimta? Fa'ida ta gaba da Allah ce an yaftina kumul ladina kafaru, don kafirai kada su fitine ku. Ashe Allah ya san sirrin su cewa su dama kullum buƙatar shine su fitini mumine, kuma sun gane su ba sa girmama ibada, ba sa girmama sha'air na sallah. Za a iya in suka zo suka samu ana sallah su kai hari a cikin masallaci, za su iya sun samu mutane suna cikin masallaci su kai musu hari. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ce kada musulmi su yadda su kai hari wa mutane suna ibada a cikin wurin ibadarsu. Manzon Allah sallama naha an qatli ashabi sawami, wanda suke zaune a cikin church shine as-sawami, ya ce kada a je a kashe su a ciki. An fahimta? Waɗanda suka zauna suka killace kansu suna ibada, Annabi sallallahu alaihi ya ce ku bar su da abin da suka shagala da shi su ta yi, kada ku kashe su a haka. Wannan yana daga cikin laduban musulunci akan yaƙi. Fa'ida ta gaba da Allah ya ce minas salati, an taksuru minas salati, ku rage daga sallah. Ashe ba kowace sallah ba ne ake mata kasaru, daga ya nuna cewa wannan min din litab'id kenan, li yadulla ala anna laysa kulla salatin tuqsar, ba kowace sallah ce ake mata kasaru ba. Wanda ake musu kasaru su ne ar-rubaiyat, salloli masu raka'a huɗu huɗu. Su kuma guda nawa ne? Guda uku. Wace da wace? Azahar dawa da la'asar dawa da isha'i. Sai a raba su a musu raka'a nawa? Biyu. Sallar magariba kuma a mata 1.5. Haka ne? Yawwa. Sallar magariba ba ta da kasaru saboda babu rabin uku ko? Sai dai ka cika uku. Sallar isha, sallar asuba ma ka barta a biyunta. Waɗanda ake musu kasaru su ne azahar da la'asar da isha'i. An gane wannan? To, daga cikin fa'idojin da za mu fahimta a cikin aya ta gaba da Allah ya ce wa idza kunta fihim, in kana cikin su za ku yi sallah. Wannan ya nuna wajibcin sallar jam'i. Yanzu in ana cikin yaƙi ana gumurzu, Amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce in an zo sallah aqamta lahumus sala, ka ja su sallah, ba kowa yi sallarsa ba. To ina kuma ga wanda suke zaman lafiya? Sallar jam'i ta zama me? Ta zama wajiba. Da wannan dalilin ne yasa malamai suke cewa ko da kana cikin halin tafiya ne, wajibi ne ka je jam'i in ka je an kira sallah. An fahimta? Don haka bai halatta ba mutum ya zama ya yi sakaci da sallar jam'i. Kana namiji, kana mai lafiya, kana zaman gida, ka ji an kira sallah kawai ka zauna a gida ka ki zuwa sallar jam'i. Sai dai akwai lalura. Lalura da za ta iya sawa a ce baka je sallar jam'i ba, su kuma suna nan. Kamar ana ruwan sama, ya halatta ka zauna gida ka ki zuwa sallah. An fahimta? Sannan kuma ya halatta in baka da lafiya ka zauna a gida. Ya halatta in kana da mai jinya ka zauna a gida ka yi jinyansa. Ya halatta in kana da wata lalura da za ta sa ka je bayan gida kuma ka daɗe har a idar da sallah, wannan laluran ta isa a ce. Ya halatta in kana jin yunwa ka tsaya sai ka ci abin da za ka ci. Kamar yanzu yanda wasu masallatai ana kiran sallah sai a shiga sallah. Kai kuma yanzu an kira sallah kana da bukatan ka ɗan yi buɗe baki, to ya halatta ka bar jam'i sai ka ci abinci ka samu daidai gwargwado, kada ka je ana sallah kuma kana tuna koko da kosan da ka bari. To ya halatta wannan ma ka ruruga, in ka samu raka ɗaya fa biya wa nima, in baka samu ba ka bar su su gama, daga baya ka samu wasu yan kari over ku karasa. Sannan da Allah ya ce faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka, a samu wasu daga cikin su su yi sallah tare da kai. Wannan ya nuna muhimmancin a haɗu akan liman guda ɗaya a unguwa. Kuma ya nuna muhimmancin musulmi su haɗa kansu ya zama ka bi liman. An fahimta? Saboda Allah ya ce wasu su zo su yi sallah tare da kai, wasu kuma bai ce wani liman ya ja su ba, su in sun gama su koma, wasu su sake dawa, a tsaya dai akan liman guda ɗaya. Ba wai ana magana akan don manzon Allah sallallahu alaihi shi kaɗai ba ne. In za a yi salatul khawf haka ake so, jam'un nas wa jam'ul kalima. Wannan kuma ya nuna muhimmancin ka bi liman sallah in dai musulmi ne, kowaye ne ka gan shi. Ka tsaya kana bin diddigi kana ce wannan dan meye ne kafin ka bi shi sallah, shi hakan bid'a ne. Ba a san magabata da yin haka ba. Magabata ba sa wannan. Duk mutum in dai musulmi ne za su bi shi sallah. Jama'a an fahimta? Ka tsaya kana wani bincike sai ka ji waye, sai ka ji waye. Shi limamin da zaka bi shi sallah yanzu, in ya gama duk yanda ka yadda da shi, in aka idar da sallan zaka iya ce wallahi tallahi Allah ya karɓi sallah? Kana tsammani ne. To wancan shi ma ana masa tsammani. Kowa ana masa kyakkyawan zato ne yasa ka bi shi, wancan ma ka masa kyakkyawan zato. Sannan limamin da ka bi shi yanzu sallah, an fahimta? Ai ta yiwu wannan kana bin sa, ka ki bin sa sallah saboda ta yiwu ayi sallan bata yi ba ne. Shi ma wannan ta yiwu bata yi ba ai, saboda ta yiwu ya ja ka sallah bai da alola. Da ka iya rantsewa da Allah wallahi tallahi sallar la'asar da aka yi ɗazu liman yana da alola? Kai dai kana tsammani yana da alola, haka kake kyautata zato. In ka san liman bai da alola ka bi shi, baka da sallah. To wannan saboda baka sani ba, kana tsammani yana da alola sai ka bi shi. Wancan ma ka bi shi mana. To kai tsammanin yana da alola ma ballantana tauhidi, don haka ka ce kawai yana da shi. Jama'a an fahimta? Sai abun da ya bayyana maka balo balo, kaga kafirci a fili, to wannan shine wanda ba za ka bi shi sallah ba. Kafin kuwa kaga kafirci sai ya zama laka fihi min Allahi burhan, kana da hujja a wurin Allah, har a wurin Allah ma za ka ce kaza kafirci ne. Amma in a tsammanin ka ne ko a tawilin wani malami ya ce abu kaza kafirci ne, to don Allah ka bi ne sallah kawai. Jama'a an gane wannan? Allah ya sa da gaske ne. Saboda wannan matsalar galibi, bari in gaya muku, matsalar damuwa akan wai ba za ka bi wani sallah ba, wannan matsalar in ka bincika ta galibinta ta fara asali a Najeriya ake yin wannan abu. Shi yasa Malam Ibn Uthaymeen yake cewa waɗansu mutane a lokacin aikin hajji suna rigima, sai aka zo wurina, ya ce wasu daga cikin 'yan Afirka, yana nufi 'yan Najeriya ne, suka zo suna rigima akan wa wani ba zai bi sallah ba. Yace sai yana jin mamaki, saboda yanda aka saba a ko ina ka je a duniya in aka tada sallah kawai da ka shiga masallaci ka bi sallah ne. Haka ake a ko ina tun da har yanzu, sai a Najeriya ne ake wannan yayin. Da gaske nake ga muku wallahi, kuma ni ma Ahlus sunnan ne. In ka ce saboda dan bid'a ne waye, ni ma ina jin cewa ni ma Ahlus sunna ne, amma ni duk wanda ya wuce su gaba zan bi shi sallah.
Sai wanda na tabbatar da cewa aikinsa kafirci ne. Wannan kuma ba ƙaramin tawili ba ne zai saka cewa ne yayi kafirci, saboda ba a hannunka kafirci yake balle ka rinka rabawa. Don haka don Allah musulmi su haɗa kansu, duk inda ka ga an tada sallah ka bi mutum. Sannan ana cikin halin tafiya an zo sallah kawai wani ya wuce gaba kawai ka bi shi, kar ka tsaya kana dubawa ka ga yaya yake, ka ga yaya gemunsa, yaya wandonsa, yaya duk wannan abun ba ruwanka da shi, kawai ka bi mutum sallah da Allah. Allah ya sa mu dace. Sai dai in liman bai iya sallah ba, wannan kuma wani abu ne daban. Bai iya sallah ba, bai iya karatun Fatiha ba, an fahimta? Yawa, ba wai bai iya tajwidi ba. In ka ce tajwidi ne bai iya ba, ni ma ka iya yi in ce kai ma baka iya tajwidi ba. Ko kuma limamin da kake bi wani a wurinsa shi ma bai iya tajwidi ba, wannan wani abu ne daban. Amma bai iya Fatiha ba, yana ɓata ma'ana, yana canza abin da Allah ya ce, wannan wani abu ne daban. Amma don yana canza wani harafi, bai iya wani harafi ba, bai iya ce da ba, yana ce la, ni wallahi zan bi shi sallah. Saboda bai iya ba ne, kamar yadda bai iya ce da ba, haka ta yiwu wanda kai kuma ka bi shi kuma bai iya ce ra ba, wani kuma bai iya ce sa ba, wani bai iya ce kaza ba. Dole in ka ce zaka bi ta dukka, akwai wani abun da wani ma bai iya ba. To shi da ne bai iya ba, sai ka hana shi, ya kana shi limanci. Ta yi wani ya ji wannan abun ya masa tsanani, in ka ji bai maka ba, hankalinka bai kwanta ba, da ma ya ribuka ila ma la ya ribuka, sai ka je ka bi wanda hankalinka ya kwanta. Ina faɗan ni fahimta ta ne, ni duk musulmi hankali na ya kwanta da shi kuma zan bi shi sallah, shikenan. Da Allah madaukakin sarki ya ce fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum. Da wannan mun yi bayanin shi cewa ta yiwu ana nufin cewa sujada in suka kai zuwa ɓangaren sujada sai su koma gefe, ya zama an gama raka ɗaya da su kenan. Ta yiwu kuma yana nufin cewa in sun gama sallah. Sannan bayan haka sai fa'ida ta gaba da Allah ya ce falaisa alaikum junahun, da kuma da Allah ya ce da yi magana akan ku riƙe makaminku, ku riƙe makaminku. Wannan yana nufin cewa Allah Maɗaukakin sarki, wato wannan sallar Allah bai ɗora mana ita asali wai don mu wahala ba, ko a dalilin sallah har ka je a kashe ka. An gane ko? Shi yasa Allah maɗaukin sarki ce ku riƙe makaminku, kada ku bari su auka muku, kada ku bari. Saboda haka kada musulmi su zama kawai suna da wauta saboda an ce sallah sai dukkansu su zama za su. Saboda haka ya zama uzuri, ko da a ce masallacin akwai tsoron wani abu na makami zai tashi ko akwai bom, ya halatta kar ku je sallah masallacin. Saboda Allah maɗaukin sarki ya ce waɗanda suka kafirta so suke a ce su auka muku kuna sallah. To Allah kuma baya son haka, ya ce wa khudhu hidrakum, ku zama a cikin taka tsantsan. An gane wannan? Don haka duk inda akwai matsala, akwai waye, to ya halatta ɗauki matakin da zai zama musulmi za a amintar da su akan sallah. Wannan kuma ya nuna ya halatta security da ake sawa a masallatai kafin a yi sallah a caje ka, saboda wa khudhu hidrakum, Allah ce a mai da hankali a zama cikin taka tsantsan. An fahimta? In an zo masallaci za a caje ka, karka ce wannan bid'a ne lokacin annabi ba a yi ba. Allah ce wa khudhu hidrakum, ga aya. Jama'a an fahimta? Security mutane yana da muhimmanci a wurin Allah, an gane ko? Sama da muhimmancin sallar jam'in. Shi yasa Allah madaukakin sarki nan ya ce sallar jam'i da kaifiyanta da waye ne duk ana iya wargaza ta saboda rashin. Shi yasa ya ce fa in khiftum, in ana tsoro fa rijalan, ana iya barin jam'in, kowa yana gudu yana sallah a haka. Sallah ko ana gudu za a iya yi, aw rukbana ko ana kan abun hawa a yi sallah a haka. Amma tsoro ko a ina kake yana iya sa abun hatsari ya zo ya kama mutane kuma ya zama ya shafi mutane da yawa, sai zama sallar ma bata yiwu ba. An gane ko? Shi yasa yanda muke da salloli guda biyar ana bukatan su zama suna da wannan taka tsantsan din, haka Allah ya maimaita ku mai da hankali a cikin wannan ayan har guda biyar. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum. Kun ji da su riƙe makamin su. Sai Allah madaukin sarki ya ce wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum wal tati ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu hidrahum wa aslihatahum.
Wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaykum mailatan wahida wala junaha alaykum in kana bikum adhan min matarin aw kuntum marda an tad'u aslihatakum. Sai ce wa khudhu hidrakum. Har guda biyar yake maimaitawa, ku riƙe makami, ku zama a cikin taka tsantsan. Duk wannan sallah biyar din kenan suna da buƙatar haka. To dan lokacin da ya rage, bari mu yi magana akan sallar salatul, yanda ake sallar kasaru da hukunce hukuncenta da kuma salatul khawf. Sallar kasaru ita ce sallar da matafiyi zai yi. Idan mutum yana cikin halin tafiya, ya halatta ya kasaru, kamar yadda kuka sani mun karanta a baya ko? Saboda malaman musulunci sun yi ijma'i akan wannan. Sannan saboda wannan ayar fa'iza wa idza darabtum fil ard. Sannan kuma ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce furidatu salatu raka'atayn raka'atayn. Asalin sallah da raka'o'i biyu aka wajabta. Daga baya sai aka ƙara raka'a biyu a zaman gida, aka bar shi a raka'a, aka ƙara biyu ya zama huɗu a zaman gida, aka bar shi a biyunsa a matafiyi, a sallolin da ake musu guda huɗu kenan. Wanda ya nuna cewa asali da biyu ne, daga baya aka ƙara. Kaga don kayi biyu a lokacin tafiya ya zama cewa ba ruksa ba ce, azima ce, kamar yadda malamai waɗansu suke cewa. Sannan in mutum zai yi ƙasaru, zai yi ƙasaru ne idan ya yi tafiya, saboda Allah ce wa idza darabtum fil ardi, in kun yi tafiya a bayan ƙasa. To tafiyan da ta kai tsayin wani distance shine inda aka yi saɓani. Jumhurin malamai, mafi yawan malamai na masabobi, sun ce sai ya kai tsayin wani gwargwado. Galibinsu suka ce sai ya kai wato burudi 4. An gane ko? Wannan kuma shine wanda in ka haɗa shi yake kaman a kilomita yanzu tsakanin 70 zuwa 80. An gane ko? Bisa ga maganganun jumhurin malamai kenan, idan ka yi tafiya daga nan wadda ta kai zuwa Tafawa Balewa kilomita 80 ne, ya halatta kai kasaru. In ka kai zuwa Jos wanda ya kai kilomita 100 da wani abu, ya halatta kai kasaru. In a wannan in nan ɓangaren kenan. Idan ta nan ɓangaren ne kai tafiya ka kai zuwa Bara, ya kai kilomita 100, ya halatta kai kasaru. Ballantana in ka je Gombe kilomita 150. In ta nan hanyar ne, hanyar Maiduguri, in kai tafiya ka kai zuwa wannan garin Soro wanda ya kai kilomita 70, ya halatta kai kasaru kenan. In ka kai zuwa Darazo wanda ya kai kilomita 100, ya halatta kai kasaru. Ballantana in ka wuce zuwa Kari kilomita 100 da wani abu. In ta hanyar Kano ne, in ka kai zuwa Ningi wanda kilomita 100 ne, ya halatta kai kasaru. In ka kai zuwa Gadan Maiwa wanda kilomita 80 ne, ya halatta kai kasaru. Kun fahimta? Amma a fahimtar su kenan, a wannan hanyar ta Kano in ka je Kafin Madaki ba za ka yi kasaru ba, saboda in iyaka tafiyar ka kenan, saboda kilomita 45 ne zuwa 50. In kana nan hanyar Tafawa Balewa, in kana Das, ba za ka yi kasaru ba saboda kilomita 50 ne. In kana wannan hanyar Gombe, in kana Alƙaleri, kilomita 60, ba za ka yi kasaru ba kenan. Kun fahimta? Wannan shine fahimtar jumhurin malamai. Amma waɗansu malamai suka ce, ok, suka ce dalilin su shine saboda hadisi athar ne na Abdullahi dan Abbas, ya ce in kai tafiya zuwa Jidda kana iya kasaru, in kai tafiya zuwa Ta'if kana iya kasaru. Wannan dukansu sun kai wannan adadin da aka faɗan. Yace amma in kai tafiyan da bai kai haka ba, za ka yi kasaru ba. An gane ko? Wannan shine dalilinsu da kuma wasu dalilan. Amma wasu malaman kamar mazhabar wato Zahiriya, Ibn Hazm az-Zahiri, da mazhabar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da shi da almajirinsa Ibn al-Qayyim, da da yawa daga cikin malaman zamani kamar Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, kamar Muhammad Nasiruddin al-Albani da sauran manya-manyan malamai na yanzu, su kuma suka ce ya halatta kai kasaru in sunan abin da kai sunansa tafiya a al'adance, ba tare da ka la'akari da kilomita nawa ba ne. Saboda ba dole ba ne kowa ya san kilomita nawa ne tafiyarsa, ba dole ba ne ya san waye, amma ya san sunan abin da ya sunansa tafiya, kuma da zai tafi ya tafi da niyyar tafiya, kuma ya yi kimtsi da shiri na tafiya, kowa ya san kuma me ya tafiya. Wanda ya fita shan iska kuma, ko da ya yi tafiyan kilomita 100 ne, yana tafiyan shan iska ne, wannan ba ya yi tafiya ba ne, kowa ya san wannan ba zai kasaru ba. Haka suka ce. Kana iya yin tafiyan da ya kai wannan masafan, kamar yanzu in kana cikin Lagos, kaga za ka yi tafiya kilometers da yawa, amma cikin gari ɗaya kake, kuma ba za ka ce ka yi tafiya ba. To wannan suka ce ba kasaru ba ne, ba za ka yi kasaru ba, ba tafiya ba ne, ba za ka yi kasaru ba. Amma suka ce ko da tafiyar ba ta kai kilomita da yawa ba, in sunan abin da ka yi tafiya ne a wurinka, kuma al'adance sunanta za a ce wani ya yi tafiya, to ya halatta kai ƙasar.
Kenan yanzu in a ta nan ɓangaren hanyar Gombe, in ka je Kangere kilomita 20, in sunan abin da kai tafiya ne a wurinka, to ya halatta kai kasaru a wannan masaban. Idan nan hanyar Kano ka je Durum kilomita 20, ya halatta kai kasaru. Ana fahimta? In wannan hanyar Das, in ka je Mararraba Liman Katagum, rabin Das kenan, kilomita 25, ya halatta kai kasaru. Jama'a, an fahimta? Ballantana kuma abin da ya kai Kafin Madaki da muka ce, ballantana abin da ya kai Das, ballantana abin da ya kai Alƙaleri. Wannan fahimtar ita ce fahimtar galibin malamai waɗanda ake ce musu almuhaqqiqun, wanda suke fashin bakin abun nan bisa dalilan hadisi da kuma dalilai. Wannan fahimtar tana da ƙarfi. Sai kuma cewa da suka yi, to tun daga iyakanta, to daga ina za ka fara ƙasar? Daga ina ne ya halatta ka fara? Sai suka ce idan ka fita daga garinku, ka daina ganin gine-ginen garinku, an gane ko? Ka fara tafiya kenan, saboda Allah ya ce wa idza darabtum, kaga ka riga ka fita kenan fil ardi, to ya halatta ka fara kasaru. Ba wai dole sai ka isa garin ba, tun akan hanya za ka yi ta yin kasaru, in ka je garin ma sai ka ci gaba da yi. Jama'a, an fahimci wannan? Abu na gaba shine, idan ka je garin, kwana nawa ne aka baka kai kasaru, ko kuma awa nawa, ko kuma sati nawa? Maganar mafi yawan malamai shine cewa za a yanke maka adadin kwanaki. Suka ce za a yanke maka adadin kwana 4 ne. In tafiyar da za ka yi kwana 1 ne, kwana 2, kwana 3, kwana 4, an gane ko? Suka kai dai adadin sallah 20 da gyaran ɗaya. Suka ce adadin sallah nawa? 21. Kaga sallolin kwana 4 kenan. To suka ce in haka ne adadin sallarka zuwa ƙasa, to ya halatta kai ta ƙasarunka. Amma in ka san za ka yi sallah 22 ne ko sama da haka, kaga ya kai za ka shiga kwana na biyar kenan. Ka je da niyyar haka dama, to kana zuwa akan hanya ne za ka yi ta yin ƙasaru. Kana isa garin sai ka daina ƙasaru, saboda kai ɗan gari ne tunda za ka jima. Kamar yadda a garinku ba za ka yi ƙasaru ba, a can ma ba za ka yi ba. Dalilin su shine hadisin Bukhari da Muslim na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa da ya je aikin hajji ya yi ƙasaru a kwanakin da ya yi kafin aka riga aka fita aikin hajji. Sai suka ce iyaka sallah 21 Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, kwana nawa? Kwana 4. Sai suka ce wannan adadin ne. An gane ko? Da kuma dai waɗansu dalilan da suke da su. Sannan kuma wasu malaman su kuma waɗancan wanda suka ce babu mafi ƙarancin tsayin tafiyar, sai suka ce babu kuma mafi ƙaranci ko mafi yawan daɗe wanda za ka yi ma. Idan za ka je ka yi awa 1 za ka iya ƙasaru. Sannan in za ka je ka yi kwana 5 za ka yi ƙasaru. In za ka yi kwana 10 za ka iya ƙasaru. In sunanka matafiyi ne a wurin kuma ka je bakunci ne za ka dawo. An gane ko? An tura ka wani aiki ne, ka je ka yi aikinka na kwana 7, ka je ka gama ka dawo. Ko ka je wata hidima ko wani zumunci, amma ka yi niyyar dama in ka je sati za ka yi a matsayin kai baƙonsu ne, to suka ce duk za ka yi ta ƙasarunka, ko za ka yi kwana 10. Kun fahimci wannan? Suka ce babu iyaka. Amma da ka je garin da niyyar kai ma ka zama ɗan garin, ta yadda in ka je garin sunanka ka dawo ba ka zo ba. An gane ko? Sai suka ce in ka je za ka rinka cika sallah ne. Yanzu da kuka bar garuruwanku, wani ya zo daga Kano, wani ya zo daga Gusau, wani ya zo daga Gombe, wani ya zo daga ina, kun zo nan jami'a a Bauchi. Da kuka zo nan, kun zo makaranta ne, ku baki ne ko? Za ku yi ta yin kasaru har semester ta kare? Shi sai galibin malamai waɗanda suke da wannan ra'ayin, wasu malamai sun ce za ku yi ta yin kasaru. Wannan shine ra'ayin ma Malam Ibn Uthaymin. Amma galibin malamai daga cikin muhaqqiqun suka ce a'a, idan ka zo nan yanzu makaranta, za a ce ka dawo makaranta ko za a ce ka zo makaranta? In ka koma gida ko za a ce wane ya zo hutu. Kaga yanzu nan ya zama maka gida, don haka in ka zo nan ba ka yi kasaru ba, saboda kai nan ba bako ba ne. In ka koma gida kuma duk da ka zo ne ba za ka yi kasaru ba, saboda can dama gida ne, kuma ba a kasaru a gida. Amma in ka taso kana hanya, kafin ka iso za ka yi ta yin kasaru. Akwai wanda suke da wannan ra'ayin cewa za ka yi kasaru a iya zamanka. Yanzu a iya zaman mu a Malaysia, akwai wasu daga cikin abokaina wanda kullum muka zo sallah su dama kasaru suke yi. Ni kuma na ce muku dama ina bin musulmi sallah, ko da mun saba a fiqihu. Ni ban yadda a cika, ban yadda a yi kasaru ba, sai in bi shi, shi sai ya ja sallah, sai ya raka biyun, sai sallama, sai in tashi in ciko, sai mu yi hannu mu ci gaba da harkokin mu. Shikenan. Shi a fahimtarsa za a yi kasaru Ko da zai zauna fa yi shekara guda amma yana ƙasar. Haka ya fahimta, ni kuma haka na fahimci nawa, amma ba faɗa, fiƙihu ne. Jama'a an fahimta? Ba a faɗa kan fiƙihu. Wannan kenan. Sannan kuma don haka duk daga cikin waɗannan wanda hankalinka ya kwanta a kai da shi za ka yi aiki, ka bauta wa Allah kana da nutsuwar zuciya. Jama'a an fahimta? Sannan kuma amma dukkansu malaman suka yi ittifaki cewa idan ka je garin a matsayin bako ne na cewa gobe zan tafi, a jibi za mu gama waye, to nan kan koda an kai wata nawa, koda an kai shekara, za ka ci gaba da yin ƙasar. Dukkansu sun yarda a nan. Kun je yin wani assignment ne, kun je wani aiki, ko kuma kai ne yanzu ka zo nan karɓar result akan a cikin kwana 2 za ka gama, me ake cewa, clearance. Tunda clearance in Najeriya sai an daɗe ana yi. Ni da na san lokacin da na gama Madina, lokacin da zan yi clearance, duk da international ne, amma na gama clearance ina tsammani tsakanin ƙarfe 10 safe zuwa azahar na gama clearance gaba ɗaya har na karɓi result. To amma ku nan sai a hankali. To in ka zo clearance sai kana tsammani gobe ne, sai wani ya kiya maka signing. Ka zo ka zauna, ka zauna, ya kulle office. Ka zo lokacin da za ka yi waye, shi kuma sai ya ce maka yana da appointment, sai ya tafi. Aka yi ta yi ana ta janka. To ko da za ka shekara ne za ka yi ta ƙasar ne. Jama'a an fahimta? To wannan shine a taƙaice ina ji dan abin da ya kamata mu gaya muku dangane da sallar ƙasaru. Sai kuma sallar tsoro. Sallar tsoro ana yin ta ne duk lokacin da musulmi suke cikin hali na fargaba akan yaƙi. Wannan yaƙin kuma ya haɗa da yaƙi da kafirai ne ko kuma yaƙi da wanda ya halatta a yaƙe su. Duk wanda ya halatta a yaƙe su, kamar yadda malaman fiqh suke cewa, inda ya halatta a yaƙe su ko da ba kafirai ba ne, to wannan waɗanda suka je yaƙin ya halatta su yi salatul khawf. An gane da kyau? Sannan kuma salatul khawf in aka zo yi, za a samu liman ne, shi zai jagoranci mutane, kuma tana da kaifiya kaifiya wanda aka ruwaito Imamu Ahmad ya ce har guda 5, Allah ya masa rahama, daga manzan Allah. Sai bari ga muku kaɗan daga ciki. Kaɗan daga ciki shine wanda yake cikin hadisin Sahal ibn Abi Hathma, wanda yake cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka zo sallah, anna ta'ifatan saffat ma annabi sallallahu alaihi wasallam wa ta'ifatun wijah al-adu, fa salla allati ma'ahu rak'atan, thumma thabata qa'iman wa atammu li anfusihim, thumma sarafu wa saffu wijah al-adu, wa ja'at ta'ifatu al-ukhra fa salla bihim ar-rak'ata allati baqiyat min salatihi, thumma thabata jalisan wa atammu li anfusihim, thumma sallama bihim. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo sai suka rabu biyu, sai ɓangare ɗaya daga cikin biyun sai suka zo suka tsaya suka yi sahu a bayansa, sai suka yi sallah da shi raka'a ɗaya. Raka'a nawa? Ɗaya. Da suka gama raka'a ɗayan nan, sai annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya da suka gama raka'a ɗayan nan sai suka koma baya. Suna koma baya sai suka cika sauran raka'a ɗayan da ya rage da kansu, saboda a cikin halin tafiya ne raka'a biyu za a yi. Da suka cika sauran da ya rage ma kansu, sauran biyun kuma sauran waɗance suka zo suka tsaya a bayansa, lokacin waɗancan suna cika nasu, su kuma ne yanzu za su fara. Sai suka bi shi yayi sauran raka'a ɗayan da ya rage masa, su kuma yanzu wannan ita ce raka'a ta ɗayansu. Da ya gama sai ya zauna sai ya jira waɗannan. Da ya gama raka'a ɗaya kenan sai ya zauna, su kuma sai suka miƙe suka ciko sauran ɗayan da ya rage. Sai da ya ga sun yi tahiya sun gama sai ya ce assalamu alaikum, su ma suka ce assalamu alaikum. Kun gane maganar? Kowa sun samu raka'a biyu, wannan ya zama wannan ya ruɗe. Abu na biyu shine Jabir ɗan Abdullahi hadisinsa, saboda ba lokaci ba za mu yi dogon abin nan ba, kai dai ka tsaya ka gane, in baka gane ba daga baya ka ji a kaset. Jabir ɗan Abdullahi shi kuma a riwayarsa ta Imamu Muslim ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai muka tsaya dukkan mu sahun guda biyu, sai muka tsaya shi yana gaban mu. Ya ce fa kabbara rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kabbarna, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kabbara sai ya ruku'u, mu ma muka yi ruku'u tare da shi, ya tashi mu ma muka tashi. Da ya zo yin sujada sai sahun gaba suka yi sujada da shi, mu kuma sai muka tsaya, mu ba mu yi sujada ba, sahun baya kenan. Kaga duka an fara sallan tare. Da aka yi raka'a ɗayan nan ana tasowa da su daga sujada, kun fahimta? Sai suka koma sahun baya, sai sahun gaba suka matso, sai suka dawo sahun baya, sai suka dawo gaba, sai aka yi canjin sahu kenan. Kun fahimta?
Sai aka sake yin abun da aka yi da, yayi ruku'u, kowa yayi ruku'u, saboda ai ana iya gani a ruku'u. Ya tashi, aka tashi, da aka zo sujada kaga ba za a gani ba. Sai sahun gaba sai suka yi sujada tare da shi. Wancan wanda da su kuma suka ɗana sujada tare da shi sai suka tsaya, suka bar waɗannan su ma su ɗana. An gane ko? Sai da waɗannan suka gama, kaga yanzu kowa ya samu raka'a biyu. An gane? Wannan ne dai na tsayen nan, su kuma yanzu ba su samu mene ba, ba su samu sujada ba. Lokacin an tashi ana tahiya, ai ana ganin ido na ganin ido, sai wayancan ma suka yi sujada, aka tashi, sai annabi ya sallama, sai aka yi sallama tare. Kun gane wannan ta biyu? Ta uku ita ce ta riwayan Abdullahi dan Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka zo sallah, sai yayi sallah raka'a guda da waɗannan. Da ya taso sai sauran waɗan sai suka koma baya, sai waɗancan suka zo, sai su ma sai ya yi raka'a ɗaya tare da su. An gane ko? Amma yana yi bambancinsa da wancan na farkon shine sai annabi sallallahu alaihi ya sallamansa, sai kowa ya cika da kansa. Wancan na farko da muka faɗa, annabi sai ya jira waɗannan sai da suka gama ciko nasu. Bambancin wannan da wancan shine liman yana gama raka'a biyunsa kawai sai ya sallama. Siffa ta huɗu ta ƙarshe cikin wanda zan faɗa shine cewa kawai in an zo sai shi ya yi raka'a huɗu, su kuma su yi raka'a biyu. In ya zo sai ya yi raka'a biyu tare da su, ya yi sallama su watse. Wasu ma su zo ya sake yin biyu, ya yi sallama da su, magana ya ƙara. Sai zama liman ya yi azahar biyu, su kuma sun yi azahar ɗaɗɗaya. Shi wannan ɗaya tasa azahar ɗaya kuma nafila kenan, wanda yake nuna ya halatta abi mai nafila sallah. Sannan sai magana ta ƙarshe ita ce salatul khawfin nan, Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da ita ne domin ya nuna mana muhimmancin sallah a musulunci. Jama'a, mu kiyaye sallah. Wallahi duk wanda ya je wajen Allah babu sallah zai samu matsala. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce farkon abin da za a yi wa mutum hisabi a cikin ayyuka a gaban Allah a ranar kiyama wa mutum shine akan sallarsa. Don haka ka cika sallarka. Sannan kuma tana nuna mana muhimmancin sallar jam'i. Kada ka yi wasa da sallar jam'i matuƙar kana namiji kuma kana mai lafiya. Sannan abu na ƙarshe shine yana nuna mana yadda musulunci yake da tsari. Ka dubi yadda sallar nan take, yadda aka jera yadda mutane za su yi sallah, wanda yake nuna komai a musulunci a tsare yake, kuma Allah maɗaukakin sarki ya yi bayanin komai da komai da kansa. Shari'ar musulunci ta cika. Allah Ubangiji ka ba mu albarkar addinin musulunci da shari'arsa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda ya zama kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.